Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu kuma naku mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙin gaske da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau cikin yardar Allah zan gabatar da ɗan ƙwarya-ƙwaryan bayani akan amfanin da ciyawar lemon grass take da shi ga lafiyar ɗan adam. Ita dai lemon grass wata ciyawa ce mai ɗimbin albarka kuma mai ɗimbin amfani ga lafiyar mutum. Da yawan mutane wasu suna shuka ta a gida domin kawai ƙanshinta, wasu kuma kawai don kwalliya suke saka ta a gidansu. Amma a zahiri amfaninta ya wuce iya haka. Da yawa ciyawar lemon grass an fi samunta a irin ƙasashe masu yawan yanayi irin na zafi ko kuma masu ɗumi, masu ɗumamar yanayi. A irin waɗannan ƙasashe an fi samun lemon grass fiye da ƙasashe waɗanda suke da yanayi irin na sanyi. Lemon grass ciyawa ce mai matuƙar daɗin ƙanshi, ƙanshinta ya fi yawa, ya fi kama da ƙamshi irin na lemu, amma kuma ba ta da alaƙa da lemu. Sannan in an ɗanɗana ta a baki ba ta da wato zaƙi, sai dai tana da tarin amfani mai tarin yawa. A irin yanayin ƙasashenmu na Afirka an fi samun lemon grass zuwa yankunan Asiya da makamantan haka. Don a yankin ƙasar Indiya ma sukan yi girki da ita, ba iya shayi kaɗai ba, sukan daka yaji da ita, ana sa ta a cikin girki sabida irin amfanin da take da shi a jikin ɗan adam. Daga cikin irin amfanunnukan da take da shi, bayan ɗimbin tarin sinadarai wanda ta tara a cikinta, akwai wani sinadari a cikinta wanda yake yaƙar cutar kansa daga jikin ɗan adam, ko kuma irin cututtukan da kansa yake haddasawa, wato akwai anti-cancer a cikinta. Kuma bayan wannan, a cikin irin amfanunnukan da wato ainihin ciyawar lemon grass take da shi, tana ƙarin jini, sannan tana kawar da matsalar hawan jini. Domin me? Akwai sinadarin iron a cikinta. Shi sinadarin iron yana daga cikin sinadarai waɗanda suke ƙara jini a jikin ɗan adam. Haka kuma tana ɗauke da sinadarai waɗanda suke rage yawan hawan jini a cikin mutum. Sannan ciyawar lemon grass tana da sinadarin potassium mai yawa a cikinta, wanda shi wannan sinadarin potassium yana daidaita matsaloli irin na zuciya, ma'ana tana daidaita bugun zuciyar mutum, ya zamana cewa matsala wacce take da alaƙa da rashin lafiya ta zuciya ko rashin bugawarta daidai da makamantan haka dai, tana magance wato wannan matsala in Allah ya so ya yarda. Ta lemon grass, daga cikin irin amfanunnukan da take da shi ga lafiyar ɗan adam, tana narka kitse, tana ba wa mutum wato kyakkyawan yanayi wanda kamar abin da ya danganci mutum mai matsalar bacci, wanda yake da ƙarancin bacci. To idan yana yawan yin shayi da ciyawar lemon grass, zai samu ya riƙa yin ingantaccen bacci lafiyayye cikin kwanciyar hankali.
Sannan a cikin wato ciyawar lemon grass akwai antiseptic, sannan wato akwai wani sinadari wanda yake iya kawar da matsalar gout daga jikin mutum. Kamar yadda aka sani, gout wata lalura ce wacce take kama mutane, musamman masu jiki. Tana kama mutane waɗanda ba su da jiki, amma masu jiki su matsalar tafi kamawa, wanda take haddasa musu ciwon ƙafa marar misaltuwa, rashin iya tafiya da dai sauran makamantan haka. Sannan daga cikin irin magungunan da take yi, tana magance matsalar typhoid da malaria, domin kuwa wato tana daga cikin ciyawoyi waɗanda suke yaƙar ƙwayoyin cuta irin na fungus. Bayan irin wannan, tana iya yaƙar ƙwayoyin bacteria waɗanda suke rayuwa a cikin jinin mutum. Haka kuma daga cikin irin amfanin da ciyawar lemon grass take yi, tana sa narkewar abinci. Kamar misali, mutumin da in ya ci abinci, abincin nan ba zai narke cikin sauƙi a jikinsa ba, in dai yana yawan shan shayi ko lemon lemon grass, ma'ana ai juice ɗinsa, to fa babu shakka kana gama cin abinci ka ɗauki kofi ɗaya na lemon grass ka sha, ko shayinsa ko lemonsa, to in Allah ya yarda salin alin abinci zai saurin narkewa a jikinka, sannan kuma ba za ka zamanto mai irin yawan bayan gida ba. Haka kuma yin amfani da lemon ko shayin lemon grass yana daidaita lafiyar ciki, yana kawar da matsalar yawan ƙugin ciki, kawai cikinka ya riƙa ƙugi yana ƙara idan ka ci abinci, ko kuma iska ta riƙa yawa a cikinka ta yanda in kai alwala ba ta daɗewa za ta warware, da dai makamantan haka. To in Allah ya yarda, in dai aka yi amfani da wato lemon grass a shayi ko a lemo, ana samun sauƙi daga irin waɗannan matsaloli. Kai, a taƙaice dai ita wannan ciyawa ta lemon grass, amfanin da take da shi a jikin mutum ba zai ƙirgu ba, sai dai kawai a faɗi abin da ya samu. Sabida haka zan taƙaita a nan, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.